Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya wani masanin ƙasar Sin ya yi kira da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a ɓangaren nazarin kimiyya da fasaha bisa tsarin ƙungiyar APEC. A cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Taron masana na DNC Think Tank, wanda ke da hedkwata a birnin Beijing na ƙasar Sin, yana mayar da hankali ga dunƙulewar ƙasa da ƙasa da yadda ake gudanar da harkokin duniya. A kwanan baya, babban masanin taron Li Yong ya bayyana cewa idan ƙungiyar haɗin gwiwar raya tattalin arziki ta ƙasashen yankin Asiya da tekun Pacific, ko APEC a taƙaice, tana son cimma burin samun dawwammamen ci gaba, ya zama wajibi ta cimma matsaya ɗaya kan burin daƙile ra'ayin ba da kariyar ciniki. Kazalika, Li Yong ya yi kira ga ƙungiyar da ta kafa wani tsarin samar da goyon baya ga ƙasashe masu tasowa daga yankin Asiya da tekun Pacific wajen kyautata yanayin tattalin arziki da samar da manyan kayayyakin more rayuwar jama'a ta yadda za su cimma burin raya ƙasa ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohin zamani. Masanin ya ƙara da cewa ya dace ƙungiyar APEC ta gudanar da haɗin gwiwar kimiyya da fasaha ba tare da rufa-rufa ba domin cin gajiyar albarkatun ƙirƙire-ƙirƙire yadda ya kamata. Madala masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.